Buɗe Suratul Ibrahim aya ta 22. Abinda aya take faɗa, Allah ke cewa ƙala shaytanu.
Malam, wannan ya ce yana roƙon bara ma Alhaji Sani Kamba, matar tana asibiti, an mata operation, an cire yarinya, yarinyar ta rasu. Bayan an gama ya gaya mutane tashi da addu'a.
To abinda aya take cewa, Allah yake cewa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum azabun alim. Wannan ita ce ayar, haka ne? Na karanta ta saboda hankalinka ya zo gurin sosai sai ka. To, kada ku manta, Allah na bamu bayani ne akan wani abin da zai faru a lokacin da aka yi tashin alkiyama, kuma lokacin da 'yan wuta za su shiga cikin wuta, 'yan aljanna su shiga aljanna. A cikin wuta sai Allah yake mana bayani, za a gabato da mutane gaba ɗaya, waɗanda suka fara kafirci da kuma waɗanda suka biyo su baya wajen kafirci, to kuma duk za a zo a cunkushe su a guri guda. To ciki akwai waɗanda su maraunana ne, waɗanda bi suke, domin ita rayuwa ta duniya, duk yadda kake kallon duniya, wani na bi wani, ana bin shi. Da haka duk mutumin da ya zo ya ɗaura ka akan wani ra'ayi, yana ganin cewa wai kai kana da ra'ayin kanka, kai ba wanda ya isa ya juya ka, baka isa ba. Ita a duniya akwai wanda yake bi, wani kuma me ana bin shi. Haka rayuwar duniya take. Shi yasa nake cewa ja'alna ba'dakum fawqa ba'din me darajatin liyattakhidha me ba'du ba'dan sukhriya. Waja'alna ba'dahum fawqa ba'din ko darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan me sukhriya. Allah tabaraka wa ta'ala haka ya ɗaura ɗan adam ɗaya akan ɗaya wajen daraja, to kuma ɗaya sai ya amfana da wani, shi ma wancan ya amfana da wancan, amma kuma bai nuna cewa wani bai fi wani ba, a'a, wani ya fi wani. Haka duniya take, wani ya fi wani. Tsakanin mace da namiji, namiji ya fi mace daraja. Allah ce wali rijali alaihinna ne daraja, amma darajar da ya fita na tafiyar da rayuwa ne na duniya, ba a wurin Allah ba. Idan ita kanta mace a ɗabi'arta ta san namiji ya me a samanta yake, kuma tana buƙatar tsaro da kariya da taimako wajen namiji. Ita haka rayuwarta yake, domin me? Tana jin namiji ya me ya fita. Ko a Turai inda suke cewa duk ɗaya ne, in aka samu ka daki mace akwai matsala. Har gobe dokarsa haka take, a ce ka daki mace to sai a ga baka kyauta ba, amma in ta dake ka kuma ba, to sai a ga kai kuma wawa ne. To amma kuma duk wanda suka yarda da wannan kuma su suke zuwa su faɗa maka ce da kai waje da mace da mace namiji me duk ɗaya ne. Fa mali haula il qaumi la yakaduna bi. Wallahi sai kaga ina wannan ya rasa kuma wani irin abu ne wannan. Idan duk ɗaya ne, ku bari su da kuma na a daku, saboda level na testosterone na namiji da na mace ai ba ɗaya bane. An gane, a halitta namijin ba irin mace bane. Haka Maryam, haka Imra'atu Imran take faɗa, ta ce walaysa zakaru bi kal unsa, ba ɗaya suke ba. Ita ma mace ce, ta ce walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace yake ba. Akwai bambanci na halitta, akwai fifiko. To haka ma rayuwar duniya, duk inda kake kallon rayuwar duniya, wani ya fi wani ne, haka ake tafiya. Kuma daga lokacin da al'umma suka yadda wani ya fi wani, to za su zauna lafiya. Amma daga lokacin da al'umma suke tunanin wai dole a daidaita su, to kuma an samu me matsala. Nan ne ake samun matsaloli. Mutum ya ce a shi a daidaita su da wani da wani, kai kana kallon a daidaita ku, ko wajen albashi ka ce dole albashin da za a ba wani shi ma a me a baka.
Ya yi karatu ya zama har profesa, kai kuma ka tsaya a sakandare shi ma da kyar. Kuma kun gama karatu ya zo an ba shi aiki, shine darakta, kai kuma kai ne clerk. To kuma sai kake cewa wai dole a baku albashi ne iri ɗaya. A'a, ai ba haka aka gina rayuwar ba, ai ba haka rayuwar aka gina ta ba. Yadda aka gina rayuwa, wani ya fi wani, kawai haka wani ya fi wani, kuma haka za ka yi haƙuri. To shi sa a cikin al'umma sai Allah ya wa wasu dukiya suna da ita, wasu kuma aka yi su talakawa, kuma duk Allah na son su. Amma kai matsayinka na talaka ka san mai kuɗi ya fi ka wasu abubuwa. Za ka iya fin shi ƙarfi na jiki, ku yi kokowa ka ɗaga shi mai ka kaya. Za ka iya faɗin wannan, amma kai kanka ka san me ya fi wannan. In aka nuna maka mai kuɗi aka ce ka je ka yi kokowa ka kada shi, sai ka fara tunani, ka ce ba kayan ba, bayan kayan mai zai faru? Saboda wani ya fi wani. Wayannan shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya zo kan manzon ke cewa tilka rusulu faddalna me ba'dhum ala ba'd, ya ce minhum man kallama Allah. Manzannin ma aka ce wani ya fi wani. Manzanni wayanda gaba ɗayansu Allah ne ya aiko su, kuma kowanne da risala ta gaskiya, kuma kowanne ɗan aljanna ne. Allah ya ce wani ya fi wani. Da haka daidaito na al'umma ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai kowane bil'adama za a iya taimaka masa bi itibarin waye shi da kuma matsayinsa, sai ya samu taimako daidai shi. Kuma kowa a duniya na neman taimako. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya na neman taimako, wanda ya fi kowa talauci a duniya na neman taimako. In kuma za ka musu taimako, ba irin taimako iri ɗaya za a yi musu ba. To shine Allah ke gaya mana ke cewa akwai masu rauni waɗanda suke bibiyan manya su ɗora su akan ɓata. Sun bibiyi manya waɗanda kuma suna kallon su sun isa, sai su ce to mu fa a duniya mun biyu ku, yanzu kuma ga mun haɗa wa cikin wutar jahannama. Akwai wani irin wadatarwa da za ku yi mana daga azabar Allah da wani abu ku cire mana ko ku taimaka mana ya zama na azaba babu ita kamar da kuke a duniya? Tunda a duniya akwai wanda zai ce da kai ka je ka abin da ka ga dama, shine yes, in an yi magana ga nan ba ta kira ni, ko laifi kai in ka ce ai dan gidan wani ne kai, ce to kaga ba abin da kake ba ka dan daina ba a haka, saboda ana tsoron wani. Amma a lahira ba, lahira ba wanda ai nan ba mai ƙarfi ai babu kowa, ba abin da za ka iya yi da kai da wanda istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'a bihim al-asbab. A lokacin da za a zo a baran-baran da wanda suka bi da wanda aka bi su, manyan da aka yi wa biyayya sai su ce kai ku dakata, ai da Allah ya shirye mu, mu ma da mun shiryar da ku. Da haka muna cikin tashin hankali saboda mu ma muna cikin bata ne. Amma da Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu, lahadainakum, da mu ma mun shiryar da ku. Da abin da muke kai shiriya ne da kun shirye. Shi yasa wallahi in kana son ko ɗanka ya yi mu'amala da wani a duniya, ka tabbatar mutumin yana kan hanyar gaskiya. Domin wannan kalmar, don duk mutumin da ka fahimci ɓatacce ne, babu wani abin da zai amfana maka da shi a rayuwa. Idan ka bi shi, turan tashin kiyama haka zai faɗa maka, domin inda yana da shiriya da shi ma shiryar da kai. Amma tun daga ka samu ka gan shi a wuta, to kai ma ka shiga cikin wuta. Ya ce to yanzu abin da yake so in gaya maka daidai ne gare mu da ni da kai. Wanda kake bi yake kiranka a waya, musamman samari, kuma da kana da wani babba da kake ta kallo, sai ya saka kuɗin siyasa ne, ya sa ka je ka yi barna, ya ɗore ma gindi, an kai ka police station ya waya a cire ka, ko kuma aka ba da belin ka ya ba da kuɗi, in an yi magana a ɗore ma gindi, a bashi albashi Miliyan kaza, kai kuma a ɗauki ₦2,000 a san ma, a ce kakka damu, ka ci gaba da yin wahala. A duniya kenan ba. Kuma kai sai ka bi shi, ka zan wawa, kana tabin shi, shi kuma na ta ɗora ka akan ɓata. Ran lahira kuka haɗu a wuta, ga shi a wuta, ga kai a wuta, sai ce kai, abin da ya sa ka ga baka zama mutumin kirki ba, saboda ni ma mutumin banza ne. Ina mutumin banza kuma wani irin amfani zan ma? Kuma ka bi ni, laifinka ne. Ya ce to daidai ne a gare mu, ko mu gaza ko mu yi haƙuri mu jure, duk ɗaya ne. Domin idan ɗan adam ya shiga cikin wutar jahannama, babu wani amfani kuma ba abin da za ka yi. Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ka yi haƙuri ko ka ƙi haƙurin, duk ɗaya ne. Ya ce yau malana min mahis, ba mu da wani mafaka, matsera, inda za mu je mu kafe, mu tsira, mu gudu, mu da kai babu. Da haka wutakan ta kama mu, da haƙurinka da rashin haƙurinka duk ɗaya, kukanka da rashin kuka duk ɗaya. Shi kuma shaiɗan waye nasara? Ai shaiɗan ne nasara a gurin, ko ba ku sani ba? Shaiɗan shi ya nasara. Domin ba kwa kallo shi shaiɗan, Allah ba mu misalin zai ke sa kamar salin shaiɗan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Misalin shaiɗan ne zai ce da ɗan adam ka zama kafiri, kana zama kafiri sai ce ba shi ba kai, wawa. Dan Allah kalma tana da daɗi? Mutum ya dube ka ya ce wawa, wofi. To haka shaiɗan zai kalle ka ya ce da kai wawa, wofi. Shine domin abin da ya sa shaiɗan ya zan kafiri kuma Allah ya tsine masa, saboda bai samu wani kuduwa a rayuwa ba. Ai shaiɗan shi ya fara yi wa, shi ya fara fitowa ya yi rashin kunya a gaban Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya mai ya tsine masa albarka. To kai kuma a matsayinka na ɗan adam, sai kuma gashi an wayi gari kai fa ka ga abin da ya faru ga shaiɗan, ya yi rashin kunya, Allah ya tsine masa. Allah a cikin Alƙur'ani ya faɗa maka abin da shaiɗan ya ce a cikin Alƙur'ani, ka karanta ka gani, amma duk da haka ka saba Allah ka bi shaiɗan. Da Allah da kai da shaiɗan waye wawa? Eh? To sai shaiɗan ya ce da kai inni bari'un minka, ba ni ba kai, domin inni akhafu Allah rabbul alamin, ni ina tsoron Allah. Ai abin da shaiɗan zai gaya maka ya ce da kai, da ni nake cikin matsayinka wallahi ba zan bi shaiɗan ba. Inda ni ne kai wallahi zan ci tsoron Allah. Da wato da shaiɗan ne yake position ɗin da kake ciki yanzu, wanda an saukar da Qur'ani ka juwaye shaiɗan. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu me inna ma yad'u hizbahu liyakunu me. Haka fa Allah ya faɗa. Shi shaiɗan fa maƙiyi ne gare ku. Allah ne ya faɗa da kansa ya ce wala fattakhiduhu aduwwa, ku riƙi shaiɗan ɗin maƙiyi. Qur'ani kuma ka karanta, kuma shaiɗan yana kallo kana karanta, yana kuma sauraron karatun da kake yi, kuma an ma bayani ka gane. Dan ƙarya kake ka ce baka gane ba, ka gane. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. A Allah ya saukar maka da zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar. Waye isa ya ce bai gane ba? Kitabun fussilat me ka ce baka gane ba, ka gane. To kuma shi shaɗan ya san ka gane, amma wawa ne kai. In ni na kira ka wawa, ya zaka jiran Allah? Ba daɗi. Amma shi shaɗan zai dube ka ya ce da kai wofi, dolo, buhu. Shaɗan ya kalle ka ya gaya maka da magana. Saboda menene? In ban da wawa, ka karanta Alƙur'ani, Allah ya faɗa maka waye ni, kuma ka bi ni.
Wato a Ƙur'ani kaf babu wanda Allah ya dinka ziga ɗan adam ya gaba da shi ba shaidan ba. Ku ɗauko Ƙur'ani daga Bakar hannasi, ku ji yadda Allah ke ziga ɗan adam, yake tunzura ka dan kai gaba da shaidan. Ya bani Adama la yaftinannakum shaytan kama akhraja min abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sau'atihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya'a min lilladhina la yu'minun. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake baka labari fa ake baka. Wannan labarin ba tunzura ba ne? Inda ne sai mu ce hate speech. Kun san hate speech? Yawa, hate speech wata kalma ce wacce take takan tunzura ɗan adam ta kawo wani abu. A irin wannan ake tunzura ka dan ka ji haushi. Allah ce, ya ku 'ya'yan Annabi Adama, kar ku bari wannan shaidan ya fitine ku ba kamar yadda ya fitar da ubanku daga aljanna. Yanzu a zo a baka labari a ce kaga wancan mutumin, ai asali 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 ku ai billionaires ne, ai wancan shi ya kori ubanka daga aiki, ya dinga ɗaga shi da buga shi mai da ƙasa, ya ɗan abubuwan da babanka ya tara dai ya sayar. Ai mamanka da ta tara wasu kuɗaɗe masu gwalagwale ta ɓoye, ya sayar, ya karɓe gwalagwalan. To ai wannan talaucin da bala'in da kaga kana daga ciki, kaga wancan shi ne sababin gashi. Kuma sai ga mutumin ya tsaya gada ya ce ɗana zo, kuma sai ka bi shi. To wani lokacin ba ma fahimtar abin da Allah yake gaya mana. Shi kuma Allah ya gaya maka ya ce kaga wancan, dan Allah ku faɗa wace ni'ima ce ta kai aljanna a duniya? Akwai ta? Aljanna fa mafi kankanta ita ce ninkin duniya 10. Duniya, na san wasu ku na ban san duniya ba. An gane a ce kana da duniya, ko yanzu a ce kana da kuɗi. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira. Ka ji an ce da kai irin guru ne, mai kuɗi ne, bujuwazi ne na gaske. Waya ma sai dai in an ta kira a maka bayani, ba ka da time. Shugaban kasa zai ta kira, miss call ɗinsa 10, 10 miss call daga Mr. President, ba ka da time. Ka san me? Because you have the money, you have the connection, you have everything. Kana da komai, kai mai kuɗi ne. Ga mutane ana ta wucewa kawai, ana harkar kuɗi. Duk wanda ya zo gaban ka faɗuwa yake yi, saboda yana neman abu ɗaya, shine kame ka bashi. Kowaye ka ga mai kuɗi ana wane shine wane da malam malam ɗinsa da ya zo sai ya faɗi, Alhaji aman rai, na shiga uku, bashi ya man katutu. Ka ce tashi, nawa ne bashin? Ka ga PA a wuce gurin. Yanzu a ce irin wannan ma, ku kalli irin wannan abin. Shine ɗan misali fa nake so in faɗa wanda hankalinmu zai iya mai a ninka maka ita mai 10, shine talaka matsiyaci a gidan aljanna. To kuma sai ake baka labari cewa fa shi shaidan ya yi kutun kutun sai da ya rabo babanka da aljanna. Kuma wallahi ba rabo shi da aljanna ba, zai maka tsarara haihuwar me uwarsa haka ya musu shaidan. To da wani ba ziga ka ake ba? Eh, waye yanzu? Amma kun san matsala ku ran kuma baya ɓaci, saboda ba kuma fahimci me ake so a faɗa ba. Amma kun gane, sai Allah Ubangiji ya aiko manzo Allah ya mana bayani ko ka gane. Kuma sai aka turo ni, ni ba annabi ba ne, ba waliyi ba ne, karatu ne nake yi, Sai na muku bayani kuma kun gane. In ka ce baka gane ba, za ka je gaban Allah ka gane. Ka gane. Kuma duk wannan sai ka bi shaidan. Bayan ka gane, sai ka je ka rungumi shaidan, sai ka bi shi. Haba malamai. Wani na bada labarin wani mutum, wata mata ce yake mutu mugun so. Shaidan ya sa shi a gaba. Wanzan ne wannan ladani ne, ladan wanda Qur'ani ya yabi, abin hadisai sun yabi ladani. Almu'azzinina aktharun nas a anaqan yawmal qiyama ko? Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da waye mai kiran sallah. Hadisai ga su nan kaca kaca da ake ta ban mai kiran sallah. In ya kira sallah, babu wani bishiya ko dabba ko wani abu da ya ji face ya yi shaida akan ranar tashin alkiyama. Da al'umma sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun farko, ya kasance ba su iya yi sai an yi ƙuri'a. Da wallahi kaga ana campaign, kuma campaign ɗin ba na wasa ba, a ɗauko mutane ana kwabo da mota da motoci, ana kwabo, ana strategizing ya za a yi ka zama ladan. You are contesting for ladanship. Cikin me ake kira, abin da muke kira CV ɗinka, sai ka faɗa ko carki bai kai ka ƙara ba. Kai a je a bincika danginku, ba ku buƙatar lasfika. Yan gwaze da kasan laifi bai suka ɗauki kuɗi suka baka, suna haka ne alhaji, haka ne, mutane ba su fahimta ba ne, ku ne, ku ne, ku ne murya. To amma wannan mutumin fa ladani ne, sai ya hango wata 'yar Bayahudiya, sai ya ce shi ita yake so. Shi kuma shaɗan sai ya shige shi ta wannan gurin, ya shiga ana ta wayo Allah, yana ta so shi dai a bashi ita. Ranar sun hau bene, ya je ya samu uban ya ce ta Allah a bashi ita shi dai. Sai uban ya ce zai bashi amma da sharaɗi sai ya bar musulunci. Ya ce ya bari. Ya ce to tun da ka bar musulunci, bari mu sauko ƙasa a ɗaura auren. Kafin ya sauko ƙasan ya mutu. Shaɗan. To wannan shine mugun da Allah yake maka bayani cewar ka rabu da shi, mugu ne, haka Allah ya faɗa maka. Yad'una min dunillahi illa inatha wa yad'una illa shaytanan murida. Allah ce la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna me khalqallah. Shaytan wanda Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya tsine masa albarka, bayan ya tsine a shaidan albarka, ya ce wallahi wallahi sai ya ɗauki rabansa shi ma, ba shi kaɗai ba, Allah sai ya kwasa. Allah ya ce wallahi sai ya kwasa. Ya ce Allah wallahi sai na kwasa. Ya kalli Allah yake wa Allah rashin kunya, ya ce Allah an ra'aitaka, Allah kai hadha alladhi karamta alai, wannan zaka karama a kai na Allah. Shaidan shi da kace alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah me ta abudu shaitan. Ni da ku yan adam ba mi wani yayi ku alƙawari da ku ba ku bauta shaitan. Ga maganar shaitan. Wa qala shaitan, sai shaitan ya ce lamma qudiya al'amru, lokacin da aka hukunta al'amari, dan wuta ya wuta, dan aljanna ya aljanna, ya duba wuta ta cika dam, kuma shine what a success. Shaitan ya ja wawaye, ya ce kusan me zai gaya muku? Ya ce inna Allah, oh, ba ku bane ashe, ba ku zai gaya ba, ba magana insha Allah kaɗai ba fa. Allah aiki wallahi wallahi limithli hadha wallahi wallahi. Ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi. Ya ce shi fa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Shaɗan zai gaya muku wannan. Duk Abin da Allah ya faɗa zai muku ɗin nan gaskiya ne. Wa wa'adtukum, ni kuma na muku na alƙawarin, ni ma na yi, Allah ya muku, ni ma na yi. Shi kuma Allah alƙawarinsa gaskiya ne, in ya ya tabbatar. Inna Allah la yukhliful mi'ada. Shi Allah baya saba alƙawarinsa, in yayi sai ya tabbatar. Shi kuma shaidani ƙarya yake yi. Shi sa shi kullum a shaidan nuna maka yake za ka samu kaza, za ka samu kaza, kar ka damu. Shine wala umanniyannahum, sai ya sanya maka wani irin buri, kai ta bin abin da ba za ka same shi ba duniya ka ta ƙare. Shi yasa baka mamaki ka ga ɗan shekara 90 wai an kamo shi, wai shi ma ya yi almundahana da kuɗin jama'a, wai ya ci kuɗi. Ɗan 90 years. Dan Allah in ba shaidan ba hankali zai faɗa maka ɗan shekara 90 zai sata? Yo, a dokar Najeriya fa in fa ka kai 90 kai laifi ana saka a prison? Ba za a saka a prison ba. To me za a sa a prison ba ka shiga? Eh? Kana ciki. Dama kana ciki ana haɗe. Sai dai ka ji kunya kawai a faɗa to wane fa to ya yi kaza, Allah ya sauke, oh tsohon banza. Shi kenan. To me ya rage ma? To amma kuma sai a wayi gari ka ga wai tsoho ɗan shekara 90 wai ya saci kuɗin al'umma, wai ya sata, ya yi abin nan, ya saci kuɗi. Sai ka kalle shi yana ma gina gidan da zai shiga. Wani gidan? 90 years wai yanzu kake gina gidan da kake kallon nan zaka more rayuwarka da kai da wa? Ban face da ku a'a ba, ban ce da ku Allah ba zai iya bashi aran me shekaru ba, amma a wahale zai yi su. Ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari irin na gaskiya, wa wa'adtukum, ni ma na muku alƙawari, fa akhlaftukum, kuma na saba muku. Ni na muku alƙawari kuma na saba. Haka shaiɗan zai gaya maka, abin da na ce za ka samu ka samu, baka samu kuma ba ka samu ba. Yanzu ga ma'anan duk wannan a Ƙur'ani fa ake mana bayani, kuma duk da haka wai mutum ya kasa fahimtar waye shaiɗan ya bi shi. Haka shaiɗan zai faɗa maka, Allah muku alƙawarin gaskiya, ni ma na muku na alƙawarin. Allah ya cika na shiga wanda suka bi shi, ku kuma wawaye kun bi ni, to na saba muku. Kai dai ka san shaiɗan ba ta kowa zai ba wuta ba, abin da za ka iya yi ba da kowa zai ba. Balle ka ce kai ma bari ku jibge shi kuɗan ji kuɗan samu ɗan me sauƙi. Ba wani sauƙi ga ɗan wuta, ba sauƙi. Kar ka yadda ka shiga wuta ba. Allah wani iko da ƙarfi a kanku dama. Akwai wanda na kama shi na ce dole sai ya yi abu, akwai shaɗa ma zai iya kawo maka misalai. Ga shek ne, ga Ustaz ne, ga malam wane, ga Alhaji wane, na iya batar da su? In ka ce kaza ne, ga professor wane, ai ga shi a aljanna, na batar da shi ne. To amma kai tun da wawa ne kai sai ka bi ni, tun da kai wofi ne, huhun ma'ahu buhu ka bi ni. No, ina so ku ji kalma ba ta muku daɗi ko? To abin da shi ɗaya ke gaya ba kenan ai. Tankwali. To kaji tankwali. Takwali. To sunan ma ba daɗi. A dube ka ce kai takwali. Wai sha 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 sakarai da gemunka da komai shi ɗin na gasa maka maganganu. Na maka alƙawari kuma ƙarya nake yi. Na ma alƙawari a duniya kuma ƙarya na yi. Ko ba shi kenan ba?
Alƙawarin da na ma ƙarya na ma, eh. Kuma ban da wani iko a kanka. Ba ni da wani iko, ma kana li alaikum min sultan. Wallahi ban da wani iko a kanku. Domin Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim me illa me manitaba aka minal me. Wallahi su ne suke da iko akan kake da iko a kansu, wanda suka bi ka, su suka zaɓi su bi ka, amma bayina bayan da za ka yi da su. Domin duk yadda shaidan ya so ya batar da kai, kana da option ai. Shi da ka ce ba za a yi ba. Zina ba za a yi ba, sai me? Ba zan yi ba. Ko ba shi kenan ba? A? Wanda da bai ba mutuwa yi ba za a yi ba. Sata ba zan yi satar ba. Na kai shekara 90 ga kuɗi a baka, ne ka je ka ce wai a tattaro sai ka sace. Ina hankali ma yake a gurin? Ka ce ba za ka yi ba, tsofe tsofe da ni. Ko kuma kana yaro a ce ga kuɗin ka sata, ka ce to she na ji sai aka sata ɗin, to me za a yi da su? Dan wallahi ku kalli duniya gaba ɗaya, duk abin da kake tunanin ka samu, in ka samu to sai me? Ka samu ɗin, to da ka samu sai aka yi me? Shi ne ka samu, eh, to sai me? Faɗa mana, yanzu ka samu kuɗin sai aka yi me?
Malam, abu yana da value ne kafin ka same shi. Ko me?
Malam ya faɗi magana, duk wani abu a duniya yana da value ne kafin me? Ka same shi. Ka sa akwai abin da muke faɗa da muna cewa law of transaction ne muke faɗa. Ba gane? Wai human being in nature usually value not what is under his possession. Duk abin da ka mallake shi bai da value. In dai ka mallakar, to yanzu kuma bai da wani ma'ana, ya zama shirme a wurinka tun da yanzu ka me? Ka mallake shi, zuba komai ba ne. Amma da can wani abu ne tun da baka mallake shi ba. Ka kalli yaro ɗan jariri ko yaro ɗan ƙarami, in ya ga abu a hannunka zai ta ihu sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ga ya matsa shi, ko baka kallo? In ya matsa ya sai ya me? In ya ciza mai next zai kwaɗa shi da ƙasa ne. Ya kaga kirif ya kwaɓa shi da ƙasa, sai kuma ya ta kallonsa. Ka san me yake nema? Next. Wannan an wuce. Mota ce za ka dinga yi, wallahi motar nan sai na siye ta, ai wallahi tallahi kai, ai motar nan tana burge ne, ai wallahi kana sayan motar daga ran da ka hauta ta zama tsohon yayi a wurinka. Yanzu zuciyarka kuma next. In kuma ka tashi maran da ka hauta sai ka tadda wani yaro ɗan ƙarami ya wuce da wata motar, sai ka taka kamar an sa mata, kana gudu fa kamar an sa mata bayan ƙarfi, sai ka ganta a guri ɗaya kawai fif ya wuce ka. Sai ka ce ko zai samu hatsari, da ya taka birki ɗan kaɗan sai ya ga shif ta tsaya. Kar ka ɗauka wai wani gudu yake, shi a wurinsa ba gudu yake ba, a ƙa'idar motarsa daidai ce. Kai ne taka kake gudu, kuma an wuce ka kamar an sa maka mayan ƙarfi, sai ka fara tunanin kuma nasa kake so, shikenan talaucinka ya fara. Shi yasa lake cewa ya ayyuhan nasu antumul me fuqara ila Allah, ce wallahi ku mutane duk fakire ne ku gaba ɗayan ku, kowa ne ma yake a wurin Allah, kowa babu wanda yake ce wai shi me alganiyu ne. Sai laka ce wallahu huwa alganiyu. In dai wadata ce, Allah shi ne mawadaci kawai, amma dan adam ne ƙarya kake yi, ne ma kake yi. To tunda kowa ne ma yake wa mai kuɗin babu. Ban san mutane ko suna fahimta ta ba. Babu. Wa ma kana li alaikum min sultan, ba ku da wani iko, ba ni da wani iko da nake da shi a kanku, illa an da autukum, kawai abin da ya faru shine na gayyace ku, fastajabtum li, kuka an samu kiran ku kawai ne na ce ku zo nan gurin ga guri, kuka ce kun bi ni, kuka rabu da manzan Allah kuka kama ni, to ƙarya na muku.
A lokacin sai dai ka ce lau anna lana me karratan, ina ma kana da wata dama. Wannan damar akwai ta? Babu. Wallahi ko a duniya wani lokacin ka tsaya ka tunani sai ka ga ina ma kai yaro ne. Wani lokacin ka ga wani problem ɗin ka ce ka ina ma yanzu aka haife ka ma, domin ka ga kurakuran da kai a rayuwa. Kai, oh, na yi wannan kuskuren, ina ma yanzu ne ma zan fara. Babu wani ina ma, ta wuce. Ba wani yanzu za ka fara, an wuce da kai malam. Ko ba wuce da kai ba? An wuce. Lata shababu ya ta'udu, babu wani auda ta shabab. An riga an wuce kuma ba ta ƙara dawowa. Abu ɗaya da ya rage maka shine kawai lokacinka ake jira, kai kuma a busa ma ƙahonka, sai ka zo gaban Allah, ka shirya ko baka shirya ba. Laka fala talumuni, kada wanda ya zarge ni a cikinku, kada wanda a cikinku ya kalle ni ya zarge ni. A'a, me na muku? Kai, shaɗan mugu ne. Allah, Allah, mugun halitta ne shaɗan. Duk wannan abin ya ce fala talumuni, kar wanda ya zarge ni. Walumu anfusakum, ku zargi kanku. Ni ba wanda na cutar, ban zage ku ba, ban cuce ku ba, ban kuma yi muku komai ba. A nan za mu dakata. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, sai mu karasa ayar insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma mu ci gaba saboda lokaci.